Wannan shi muke kira dimenish collagen. Kaga wannan? Ɗan uwana, idan ba ni ba, ba za ka samu wanda zai baka wannan ba. Mustapha, ka ce wai ni kai kana mamaki ne, annan ni mutum ne, anya ni ba aljani ba. Na ce maka me yasa? Ka ce kullum sabon sirri nake bayarwa. Kuma na samu time duka zan zazzago sirri 10 a bidiyo ɗaya ko in gaya maka sirri biyar ko shida. Washe gari in sake yin bidiyo, washe gari a jere a jere. Akwai wanda idan sun yi a satin nan sai dai sati mai zuwa, dan kar su ringa bayarwa da yawa, abun da yake kansu ya je ya kare a gansu kaman ba masu yi ba. Amma ni ina ta bayarwa, kai kana mamaki. Ko wahi baya sauka kaina. Na gida, wahi baya sauka kaina. Ni mutum ne kaman kai. Karatu ne kawai ne. Allah ya samu dace. Kaga wannan? Yana kafe mutum. Yana yin rufe baki. Wannan idan matsala zai zo ya faru yanzu yanzu, wannan da kayan bushiya. Mai gida, abun mamaki ne. Wannan sirrin da tattabara na mallaka, la haula. Wannan sirrin da ƙashin raƙumi, kai, wannan sirrin da kayan cikin shanu, ciyawan cikin shanu. Amma abun da nake da niyan bayarwa, bari in bayar in bar sauran, saboda akwai na mugunta a ciki. Wannan idan ka kafe mutum da shi a duniyan nan kan bare ya ci gaba, sai dai lahira. Wannan kuma Allah ne ya san gaibi. Amma a nan zan baka garanti, idan kai yayi wannan minti 5, ni ne nake kiran shi gobe da nisa. Kaga babban sirrin da nake aiki da su ma ina bayarwa. Saboda me yasa ni da kai ba ɗaya ba? Idan mutum ya dame ka ko ya ce zai kama ma'aikata ko zai tozarta ka akan hakki, kai kuma kana da niyan ka samu za ka biya shi, ga yanda za ka yi. Amma kana da niyya ba za ka biya shi ba, kar Allah ya sa ya yi gaskiyan zance, don wannan tik ko tak. Za ka nema kusa, kira sunan mai shi, ka kafa a nan, za ka buga a ƙasa ne. Ka sake kiran sunan mai shi, ka buga kusa a nan. Wannan ɗin za ka buɗe shi kaɗan. Adadin kuɗin da yake bin ka, ka saka a nan. Sai ka buga kusa a nan. Wannan za ka buɗe shi mai kyau. Adadin time shekara kaza nake so kar ya sake tambayan, amma na samu zan bashi. Ka saka adadin shekaru, ka nema kusa, ka kira sunan shi ka buga a nan. Wannan kusa za ka nema a cikin wannan, za ka buɗe bakin ne, ka kira sunan mai shi wanda kake so ka rufe mai baki, ka kafa sai ka rufe bakin nan. Wannan shi ma haka, wannan shi ma haka kusa. Wannan za ka sa sunanka a gefe ɗaya, kuɗin da ake bin ka a gefe ɗaya, ko tozarcin da za a maka a gefe ɗaya. Sai ka tsallake wannan, ba za ka sa kusa ba. Sai ka zo na ƙarshe nan, za ka zuba man kaɗanya kaɗan, ka zuba zuma cokali ɗaya, ka kira sunan mai shi da yanayin rufe bakin da kake so kamar, ka sa kusa ka buga. Na baka awa 5. Ko mai shi ifiritu ne zai jijjiga. Rufe bakin da ya kai wannan ƙarfi kan gaskiya ban ce babu ba, amma za ka daɗe baka samu irin shi ba. Wannan idan ka rubuta shi 77,777, ka nema bushiya aka yanka ma aka feɗe, ka wanke shi tas, ka dafa da rubutun ka bushiyan, ka dafa shi da rubutun wannan, ka ci bushiyan, ƙasusuwan bushiyan, za ka nema lobari ne, ka ɗaure su, ka rataya da kansu su bushe, ka daka, yayi laushi, ka ringa zuba a wuta. Billahi lazi mai gida, idan baka taɓa riƙe miliyan 1 ba, sai Allah ya baka miliyan 1. Idan kana samun kuɗi baya zama zai zauna. Wannan sirri na naira miliyan 1, in ba don wani abu ba ma yanzu haka zan iya tura maka. Ni na yi shi yau, a yau na samu. In kai ma ka yi shi yanda na gaya ma yanzu za ka samu, Allah ne zai baka, ba ni ne ba. Sirrin yana raye, sirrin yana da ruhani, sirrin baya son wuta. Wannan yanzu idan ka buga ƙasa yanzu yanzu in an ce za a zo a kama ka, ka nema gawayinka na naira 50 ka zana wannan a ƙasa, ka fifita wuta ya kama. Wanda zai zo ya tozarta ka ɗin, za ka ɗauki garwashi ɗaya ka kira sunansa ka ajiye a kai. Duka wayannan za ka ajiye garwashi kaka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Idan ka zuzzuba wuta a kai, ya kai minti 15, sai ka nema ruwan sanyi ka kashe wutan. Fitina ya ƙare. Wannan fitina ɗayan kan babu shi har ran kiyama, billahi lazi. Mai gida, idan kana so ka ga abun mamaki a cikin wannan sirri, Ka nema fatan bushiya yanzu ka ƙona, sai ka zana wannan a ƙasa. Wanda kake so ka karɓi abu a wurin shi, ko kuma wanda kake so ka samu ɗaukaka a wurin shi. Wannan da ka gani haka kawai kafa ɗaya za ka zana a kan allo, ka wanke ruwan rubutu, ka juye garin bushiyan a ciki, ka zuba turare mai ƙarfi ka shafa. Kai, kai, za ka ga ikon Allah. Na biyu, wannan ma muna transfer da shi. A cire abu a nan, in kai can, in cire abu a can, in kawo nan. Shine na ɓangaren ruhani shi, to shi ba shi zan bayar ba. Za ka mulmula wannan man shanu, mulmula kaɗan kaɗan guda 11. Idan kana so yau Allah ya baka buɗi, za ka rubuta, amma tun kafin rana ya fito za ka zana a gidan tururuwa. Abin da ya sa muke amfani da gidan tururuwa, gidan tururuwa ciyawa baya fita a wuri. Haka zalika dabbobi ba su cika bi ba. Haka zalika akwai mustajaba a wajen. In ka zana wannan sau ɗaya a kan gidan tururuwa, ɗanyen man shanu za ka je da shi. Kowanne za ka ɗiga mai ɗaya kaɗan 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 kaɗan, zai kama guda 11, ka yi tafiyan. Idan rana ya fito, wannan man shanu ya narke a cikin wannan, dole ne aikin ka zai yi da yardan Allah. Kai mai gida, wannan sirrin da haƙarƙarin shanu masifa ne. In ka zana wannan sau ɗaya kawai a jikin haƙarƙarin shanu sau ɗaya, ka nema man kaɗanya ka shafa a jiki sosai, ka fiffita wuta, ka tabbatar ya fi allon ƙarfe sauri. Bukatan ka, ka faɗa a haƙarƙarin shanun, ƙashin shanun kenan. Ka tofa a jiki sai ka sa a wuta. Ka bari ya ƙone, in ya ƙone ya zama gari, ya zama toka gaba ɗaya, sai ka nema tokan haƙarƙarin shanu. A nema haka dai ka daddaka shi, ka zuba bokiti, ka zuba ruwa, ka yi wanka ɗaya da shi ka gani. Tun kafin jikinka ya bushe za ka ga mustajabin shi. Mai gida, ni zan baka sirri, na yi wa kaina, na yi wa mutane. Ba abun da Ubangiji bai bani ba. Kullum ina wa Allah godiya ne, babu abun da ya kama hankalina ko kuma in na yi tunani ina son abu kaza, billahi lazi ba ɓata lokaci Allah yana bani. Saboda me yasa? Na fi ka kyakkyawan zuciya. Manufana ba na irin wa'ansu ba ne. Ni manufana kowa ya fita a ƙunci ne. Mai gida, wannan idan ka dafa shi da tattabara ka ci akan mallaka, ko kuma hajiya kika sa aka rubuta miki wannan ƙafa 33. Nan, wannan no ɗin, nono ɗin nan. Gefe ɗaya za ki sa sunanki, gefe ɗaya za ki sa wanda kike so ki mallaka. Kai! In kin dafa wannan da tattabara kin ci mutu ka raba. Ba ke ba fitinan shi, ba ke ba fitinan shi. Hatta kishiya ma in baki zama wanda kina wannan ba, ba zai iya yin kishiya ba. Kaga wannan shiga haƙƙi ne, sai sa baran ba da na kishiyan ba. Mai gida, wannan idan ka zana jikin madubi yanda yake haka, akwai taro gobe ko akwai wasan da zaka je kai. Amma in zaka rubuta a jikin madubi, ana buƙatar ka zuba zuma a cikin tawadan. Zuma zaka zuba cikin tawadan, sai ka zana akan madubi sau ɗaya. Nonon ɗin nan zaka sa sunanka, irin ɗaukakan da kake so Allah ya baka ka saka a nan. A jikin madubi sau bakwai sai ka wanke. Iya ruwan rubutu kaɗan da ka samu a ciki ka sa a kwalba ka zuba turare. Kai, ka shafa mai gida ka gani. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi. In ba ƙuda guda 1000 ba, ban ga sirrin da ya kai shi sauri ba. In ba aikin ƙuda guda 1000, ban ga sirrin da ya kai shi sauri ba. Haka zalika wannan yana ba mutum kuɗi har za ka yi tunani kai kan ba za ka sake talaucewa ba. Sirrin nan. Amma wannan wurin akwai ruhani zai ma magana, sai sa ba zan bayar ba. Wannan yanzu yanzu idan ana ce za a tozarta ka, in ka zana jikin wuƙa, wanda yake so ya tozarta ka, ka sa sunansa nunun ɗin, ka saka wuƙan a cikin wuta. Wuƙan ya ɗau zafi kawai mai shi zai manta da kai ne. Idan ya sake ce zai shiga hanyar ka zai halaka. Mai gida yana san sirri yana da shi. Ba fariya ba nuna kai ba fa, Allah ne ya bani. Ka gane? Idan ka so haka ne, baka so ba haka ne. Wannan idan aka rubuta maka shi ƙafa 700, ƙafa 7777, mai gida, ruwan rubutun ka dafa doya da shi, ka ci doyan ka gama, kafin ka je bayan gida Allah zai biya maka bukatanka. Ba za ka taɓa shiga bayan gida ya kasance kana ƙunci ba, ƙarya ne. Allah ya sa mu dace. Haka.
Allah ya samu dace.